ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا.
Kada ku yi ɓanna a bayan ƙasa bayan Allah ya riga ya gyara ta, ya kawo manzanni sun kira zuwa kaɗai tashi, sannan kuma ya tsara mata duk abin da in aka bar shi za ta zauna lafiya. Ya shirya bishiyoyi, ya yi duwatsu, wato sannan kuma mu dinga sassare bishiyoyin nan, muna rushe duwatsun nan, muna ta rurrusa su, muna gina otaloli a kai. To duk wannan ina cikin ɓata ƙasa wanda Allah ya hana wannan abun, saboda yin abin da ake yin irin wannan abun da ake yi za su dinga canja ɗabi'ar da Allah ya gina ƙasar da shi. Misalin wannan kamar misalin wato haima ne wadda mutum ya ɗaɗɗaura ta, an san an nemi mata zararruka da suke ɗauke da ita. In aka yi haima za a wani zare a dama, wani zare a gaba, wani a baya, wani a kudu, wani a arewa, su suke ɗauke da ita. To idan mutum ya zo ya sa yau ya sa almakashi ya datse wannan zaren na gabas, gobe ya sake datse wancan na yamma, to me zai faru? Ina datsewa wannan haima tana zama cikin barazana, ina gama daddatsewa shikenan iska ta ɗauke ta. To a ƙasar ma haka take. Wannan tsare-tsaren da Allah ya mata kowanne da halittarsa, yanda ya gaya mana cewa duwatsu wal jibala autadan, ya ce ya sanya duwatsu kamar turaku ne suke ɗauke da ƙasar. To saboda haka yawan fashe-fashen da ake wa duwatsu da rarake su da ake yi yana da matsala. Shine wannan yawan girgizar ƙasa da ake samu da abubuwa da ake gani wanda suka saba al'adun da da ba a saba ganin su ba, yana da alaƙa da waɗannan abubuwan. Abin da ake cewa da shi climate change ɗin nan, wato canjin yanayi. Wannan karambani da ɗan adam yake wa duniya ina cin abin da yake taimakawa wajen tabbatar da irin waɗannan, jawo waɗannan abubuwa, ambaliyar ruwa da sauran abubuwa irin waɗannan.
وادعوه خوفا وطمعا.
Da masana'antu da ƙasashen Turai suke yi, wanda ake ƙera abubuwa masu hayaƙi mummuna, hayaƙin mai gas wanda zai dinga yana lalata yanayin sama. Saboda haka akwai ƙasashen da sun yi fice, manyan ƙasashen duniya su suke waɗannan abubuwan yanzu. Masana'antu da suke fidda hayaƙi mummuna ina lalata yanayin saman. Saboda haka sai ruwan ma ya dinga saukowa, ana zubar da ruwan, ana ruwan, amma ruwan baya fidda tsirrai, saboda an lalata ɗabi'ar da Allah ya halicce shi da ita. To duk waɗannan yana da cikin abun da ya kamata masu neman mafita a cikin canjin yanayi da ake fama da shi a duniya to su dinga la'akari da wannan abubuwan. Alƙur'ani ya gaya mana cewa za su faru, in sun faru kuma zai canja yanayin duniya. Ai suna faruwa, yanayin duniya din yana cancanjawa. Yau ba ya wata biyu da girgizar ƙasa a ƙasar Turkiya, sama da mutum wato wajen 40,000 sun mutu a Turkiya da ƙasar Syria da wani ɓangare na ƙasar Iraki da Lebanon.
وادعوه خوفا وطمعا.
Ku kira Ubangiji kuna tsoro daga azabarsa, kuna kwaɗayin rahamarsa.
إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Wallahi rahamar Allah tana kusa da masu kyautatawa.
وهو الذي يرسل الرياح نشرا بين يدي رحمته.
A wannan munasabar, mun wani ƙasar akwai kira da ya kamata mu yi wa kanmu na gaskiya. A yanzu ana yawaita yin rijiyoyin gohol, ko ina yanzu akwai su, amma kuma ba wani abu ne ya jawo su ba a gaskiyar Allah, ba wani abu ne ya jawo su ba illa gazawa gwamnati. Gwamnati ta gaza wajen sama wa mutane ruwan sha lafiyayye. Kusan duk jihohinmu suna fama da hadda Abuja, ruwan sha bai wadata ba. Saboda haka mutane kuma za a iya rayuwa ba sai da ruwa. Saboda haka kowa yake nemo kansa mafita, ake ta yin wannan rijiyoyi na gohol. Idan mutum yana da gida 10 sai ya gohol guda 10. Ita wannan gohol ɗin da ake yawan yin ta, abin da masanan yanayin ƙasa suke faɗa, akwai tanade-tanade da Allah ya yi wa ƙasa, wanda yawan huhu da wannan tanadin da ake yawan huhuda da ake yi ina raunana su. Saboda haka gwargwadon yawan gohol ɗin nan, gwargwadon yawan barazana da ƙasa za ta samu. Ƙasar mu Najeriya Allah ya mu ƙasa ce lafiyayya. Duk wasu wato musibu da Allah yake jaraba al'umma da su na daga alkawarisu tabi'iyya, girgizar ƙasa ne, ambaliyar ruwa, mu Allah bai mana ba. To amma wannan abubuwan da ake yi, akwai masanan da suke cewa yana da alaƙa da haifar da samuwar girgizar ƙasa. Saboda haka ya kamata mahukunta a yi ƙoƙari a samo da mutane ruwan sha isasshe wanda zai wadatar da al'umma ga wurin yawan rijiyar bohol da ake, tana da matsala, tana da barazana a cikin zaman ƙasa lafiya. Eh, Allah ya maganta mana.
وهو.